Ciwon hauka? Haba da Allah.
Yanzu dai a yi haƙuri. Ni dai abin da nake so yanzu, tunda Allah ya sa kin fito, ni ma dai kafin ku wuce a ɗan sallame ni, saboda garin fa ya cuta.
Ni fa ba abin da zaka samu daga wurina yau, saboda ko abin da yake kaina ya fi ƙarfi na yanzu. Kuma kaga baba ya ce ba zai biya makarantanta ba, gashi lokacin zuwa makaranta yayi. Ya ce in je in biya, idan bai yi mun ba in bari in dawo da ita gida. Ka san kuma in ta dawo gidan nan, inda za a mayar da ita gidan kawu Salisu ne, ta je ta lalace.
To haka ne, amma in Alhaji ne ai zai huce. Eh, ni dai a daure dai.
Eh, taska akan wannan yarinyar da baba zai aura. Ya ma sunanta Ju
A'a. Eh, Junaidiya.
Eh.
Ai abin je mai kama da cilliga kenan ai. Ai magana Junaidiya ma ni abai magana ta wallahi, ni dai ki dan sallamiyan ɗin dai, inda an ce Bazuka ta ce ya tura mata miliyan 1, to ga zai dan yaga min a ciki.
Azima, wannan kuɗin da aka baki har sai da kika faɗa mishi? To kamar wani aljanna aka baki?
Wallahi ba ni na faɗa masa ba, yaya Bazuka ya kira shi da kanshi ya faɗa mai.
Eh, shi ya kira ni tsakar dare.
Ai shikenan. Akwai kuɗi a jakan nan naki, ki lalubo ki bani. Ki lalubo, bari in duba abin da za a baki.
To ta ce akwai kuɗi a jakar.
Ai na sani ko?
Ki je ki ba ku da riƙon jaka ku da hana. Ku dinga san abin arziki, kyauta ce take gina ɗan adam. To Allah ya saka da alheri.
Mun dai rabu lafiya ko?
Ina fa muka rabu. Ana rabuwa da arziki ne? Ai dai mu ci addu'a Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara sutura.
Ni dai je ka buɗe mana ƙofa. Ai mu wuce.
Yanzu kuwa. Azima.
Masha Allah.
Ka ta sufuran a gaba sai sha kake ko bismillah ba ka yi ba.
Haka ne? Bismillah fi awwalihi wa akhirihi. Shikenan?
Bari dai mu koma tsohon maganan nan namu da muka yi akan na noman shinkafa.
Eh, to, wato tunanin da na yi shine zan gina wato ainihin makarantar Islamiyya aƙalla bene hawa biyu, sannan kuma ƙasan shi sai a yi masallaci. A jikin makarantar sai a fitar da wato 'yan shaguna wanda za a yi Islamic chemist. Ina fata kin fahimta. Kuma kin ga wato idan aka hada da wannan masallacin aka ɗan yi wato wurin zuba ruwa, kin ga ladan sai ya riƙa zuwa wajen mahaifinmu. Ina fata an fahimta.
Kana ji na Zaidu? Yaudaran kanka kake yi. Kuɗin sata kuɗin sata ne, ba a canja ma tuwo suna. Dan ka je ka gina masallatai da makarantu? Kuɗin mahaifinka ka sata sata ne. Da wanda ya je saci na wani da wanda ya saci na mahaifin shi ɓarawo ne, duk suna ɗaya za a kira su.
Kul! Ibari? Ilwai. Kina nufin ki ce ana asariqu? Bai haka ba ne. Ni wato Zaidu ne ibni Badamasi. Ha! Wayannan kuɗaɗe da kika gani, wato ba sa son su na yi ba, kuɗi na mahaifinmu ne kuma a ransu na yi. Ina fata an fahimta.
Girki suke, mu je mu sha jini. Super kill, super kill, gudu, gudu kenan.
Super Kill ya kashe sauro, urmus don bacci cikin walwala.
Sabon ɗanɗanon Dangote shi ya dace da miyar kuɓewa ta. Ƙamshinsa da ɗanɗanonsa suna da ban mamaki.
Gabatar muku da sabon ɗanɗanon Dangote yana ƙara wa abinci ƙamshi da ɗanɗano na musamman wanda iyali za su so.
Shi duka na tashi ban jira a ce sai an kwashi.
Sabon ɗanɗanon Dangote shi ne ya dace, gwada shi a yau.
Mai sa abincin daɗi, mai gyara abinci.
Sanuku da zuwa, yau sanuku yau kai so.
Yau wasanni, furan nan taku mai daɗi zaka bani.
Ni kuma yogurt mai zaƙi nake so.
La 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 Ahmad, ni kuma ice cream nake so.
Ni kuma
Yogurt mara zaƙi, wato unsweetened. To insha Allah za ku samu abin da kuke buƙata a nan wajen.
Rufaida yogurt, fura da kuma ice cream akwai tsafta tun daga wajen haɗawa har zuwa wajen sayarwa. Za ku iya zama a shagon ku sha ko kuma ku tafi da shi gida. Akwai su kala-kala kamar haka: yogurt mai lita 2 ko mai lita 1, sannan ƙanana waɗanda yara za su iya tafiya makaranta da shi, ga kuma mai zaƙi da mara zaƙi saboda waɗanda ba sa buƙatar zaƙi. Akwai fura 330 ml da 550 ml, sannan ice cream 7 ounce da 4 ounce. Muna da rassa a garuruwa daban-daban a faɗin ƙasar nan kamar Kano, Abuja, Lagos da kuma Port Harcourt. Sannan za ku iya samun kayanmu a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Rufaida yogurt.
Kai! Ina! Adahama, kai ka siya kajin nan? Da kuɗinka aka siya?
A'a, ba haka ba ne, Hajiya, ki ɗan raba biyu ne sai ki ɗan san masa ko?
Wallahi baka isa ba. Wallahi ba za ka zo ka tadda ko fiffike ba wallahi. Ba zan bari ba. Duk awwal zan ba cinye. Malam, ka fita. Ka fita, zan ɗauku zan kawo maka. Tafi tsakar gida. Irin masifa ne wannan. Gashi.
Na Allah ki raba biyu, ki raba rabi dan Allah.
Wallahi ba za ka ci ba. Wallahi ba ko fiffike ba ka gani ba.
Gaskiya gaskiya Taska, baka kyauta min ba wallahi.
To Azima dai da yake ke yarinya ce, ba za ki gane abin da yake faruwa ba, za ki gane komai ba wallahi.
Kamar yaya ba zan gane ba? Kamar yaya?
To abin da yasa nake an shiga wani karni ne wanda irin an damalmala abubuwa wanda in ba fahimta kika ba za ki gane ina aka dosa ba wallahi.
Haba haba Taska, ai kowane hali ake ciki bai kamata ka ɗaura min ciwon hauka ba, hauka fa, haba dan Allah.
Yanzu Azima, Allah ya baki haƙuri, Allah ya huci zuciyarki. Kin ga sha'anin auren nan? In na ce miki ina so ne miki ƙarya. Babu abin da ya haɗa da auren nan banda ɗoro ni da aka yi a ciki. Ni fa in na kalli gidan nan, in zan shiga gidan ma da gidan su yarinyar nan fa sai na yi wa innahu Sulaiman wa innahu Bismillahir Rahman, saboda ganin su nake kamar aljanu kamar mayu. Rigima ce irin ta Alhaji kawai ije ikin kimo abu, to ki kuma ni kuma ina cikin tarko. An riga an kafa mu tsiya an ɗora mu. Da ƙyar fa na kawo mahaifiyata fa ta zo ta ba wa Alhaji haƙuri aka dawo da ni. Kuma a sharaɗin dawo da ni ɗin nan aka ce kan na yadda in mu'amala da duk yaran gidan nan, su suke tunzura ni ina yin abin da nake. Ku biyu ya ware min kawai, daga ke sai Hajiya ta ne ice in ringa kula ku saboda ku mutanen arziki ne. To kin ga koya ilahi alamin a ganin na ƙara komawa, ai kamar na yi wa mahaifiyata ba daidai ba ne.
Ina fa jinka.
Shine dai, to kin ga ko dole in dai mutumin arziki ne ni in nuna wa Alhaji kamar ina son auren nan, a samu dai a rirrifa din a yi, amma a irin ma zama da muka yi na alkhairi da mutunci da Hajiya mahaifiyarku, ni yanzu aka ce na shige gaba ana neman auren wannan ya cakukkure yarinyar. In kika ganta fa inda ka san irin yar mutum a tsaye an daura muciya zani fa haka take fa. Ni ban ga abin da Alhaji ya gano ba wallahi, rigima ce kawai ta dattijo.
Saboda Allah Taska, wallahi abin da yake mun ciwo in na tuna ƙawata ce fa. Tare muka yi makaranta da ita saboda Allah da Annabi.
Saboda Allah, saboda Allah, ai ba kyauta muke ba, ba kyauta muke ba, amma ki yi haƙuri, wannan abin zai huce. Ni wallahi wannan matsalar ma ban ɗauke ta matsala ba. Akwai babban matsala Azima da tafi wannan matsalar ɗaga hankali, ku duk ba ku sani ba.
Matsaloli, matsaloli kuma da suka fi wannan Taska?
Ke nawa aka aiko miki da shi na kuɗi?
Kamar ya menene ba?
Kuɗi da aka rarraba.
Wani kuɗi?
Ke nawa kika karɓa?
Ya faɗa maka kenan.
Waye ya faɗa min?
Yaya Bazuka mana, yanzu ɗan miliyan 1n da ya turo min shine sai da ya faɗa maka?
Eh, ya faɗa mu. Ya faɗa mu. Sai wallahi ya faɗa mun, ina don ba na manta da daddare ne ina yin sallar dare kenan wajen ƙarfe 12 zuwa 2 ne kawai sai ga wayarsa. Ne ta mamaki nake cewa to wannan ko ya ɗauka mahaifinsa ne ya mutu ya kira ni. Sai ke ce min ai ya kira ni ne in dan taya shi addu'a saboda alkhairai da i ya tura miki miliyan 1. Na ce ya kyauta. Ai ban daga goshi na daga ƙasa ba sai da ne masa addu'a, ne wa iyayensa addu'a, duk kakannin kuɗin nan na wajen ɓangaren Hajiya ta kuɗi sai da ne musu addu'a saboda alkhairin da i.
Wallahi Taska, ina zaune kawai sai na ji kilin miliyan 1. Ni dai ina ji gidan kallon Yaya Bazuka ya fara kasuwa.
Azima kenan, lalle fa gidan kallo. Yo banda abinki Azima, ina gidan kallo zai iya da naira miliyan 1? A dai duba dai a wannan yanayi da ake ciki, wannan corona da yadda tattalin arziki ya kasa, mutane ma ba su da kuɗin da za su shiga gidan, ina za a samu miliyan 1?
Ko? To a ina kake ganin zai samu wannan kuɗin?
To ai Azima ma ko ba corona, ina mai tabbatar miki dai a ce mutum ya samu miliyan 1 a gidan kallo. To da yake ba sana'a ta bace ba zan iya ce musu a'a ba, amma dai a duba.
Allah ko Taska.
Ba fa shi kaɗai ne fa ya samu kuɗin ba. Dukka fa ƴan uwanki da aka yi harkar nan ta kwakudu nan da aka yi da su fa, duk fa a garan ɗin da aka yi kowa ya samu kuɗi ba. A dai bincika ina suka samu kuɗin nan.
To Taska, a ina kake ganin sun samu kuɗin nan?
To yanzu dai har yanzu amsa bata fito ba, amma dai ina nan ina tunani akai.
Taska.
A Allah ya taimake.
Yanzu ka rasa abin da zaka dora wa kanwata sai hauka? Ha ba Taska.
A'a Hajiya, ai duk wannan hauka a gidansa da kai ne. Amma a nan ai mai hankali ce, ko ba haka? Kuma yanzu ma ai mun daidaita, ko ba haka ba Azima?
Wallahi ba mu daidaita ba. Ai ni Taska ka riga ka cuce ni. Ciwon hauka? Haba da Allah.
Yanzu dai a yi haƙuri. Ni dai abin da nake so yanzu tunda Allah ya sa kin fito, ni ma dai kafin ku wuce a ɗan sallame ni saboda garin fa ya cuta.
Ni fa ba abin da zaka samu daga wurina yau, saboda ko abin da yake kaina ya fi ƙarfi na yanzu. Kuma kaga baba ya ce ba zai biya makarantanta ba, gashi lokacin zuwa makaranta yayi. Ya ce in je in biya, idan bai yi mun ba in bari in dawo da ita gida. Ka san kuma in ta dawo gidan nan, inda za a mayar da ita gidan kawu Salisu ne, ta je ta lalace.
To haka ne, amma in Alhaji ne ai zai huce. Eh ni dai a daure dai.
Eh Taska, akan wannan yarinyar da baba zai aura. Ya ma sunanta Ju
A'a. Eh Junaidiya.
Eh.
Ai abin je mai kama da cilliga kenan ai. Ai magana Junaidiya ma ni abai magana ta wallahi, ni dai ki dan sallamiyan ɗin dai tunda an ce bazuka ta ce ya tura mata miliyan 1, to ga zai dan yaga min a ciki.
Azima, wannan kuɗin da aka baki har sai da kika faɗa mishi? To kamar wani aljanna aka baki?
Wallahi ba ni na faɗa masa ba, yaya bazuka ya kira shi da kanshi ya faɗa mai.
Eh shi ya kira ni tsakar dare.
Ai shikenan. Akwai kuɗi a jakan nan naki, ki lalubo ki bani. Ki lalubo, bari in duba abin da za a baki.
To ta ce akwai kuɗi a jakar.
Ai na sani ko?
Ki je ki ba ku da riƙon jaka ku da hana. Ku dinga san abin arziki, kyauta ce take gina ɗan adam. To Allah ya saka da alheri.
Mun dai rabu lafiya ko?
Ina fa muka rabu. Ana rabuwa da arziki ne? Ai dai mu ci addu'a Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara sutura.
Ni dai je ka buɗe mana ƙofa. Ai mu wuce.
Yanzu kuwa. Azima.
Masha Allah.
Ka ta sufuran a gaba sai sha kake ko bismillah ba ka yi ba.
Haka ne? Bismillah fi awwalihi wa akhirihi. Shikenan?
Bari dai mu koma tsohon maganan nan namu da muka yi akan na noman shinkafa.
Eh, to, wato tunanin da na yi shine zan gina wato ainihin makarantar Islamiyya aƙalla bene hawa biyu, sannan kuma ƙasan shi sai a yi masallaci. A jikin makarantar sai a fitar da wato 'yan shaguna wanda za a yi Islamic chemist. Ina fata kin fahimta. Kuma kin ga wato idan aka hada da wannan masallacin aka ɗan yi wato wurin zuba ruwa, kin ga ladan sai ya riƙa zuwa wajen mahaifinmu. Ina fata an fahimta.
Kana ji na Zaidu? Yaudaran kanka kake yi. Kuɗin sata kuɗin sata ne, ba a canja ma tuwo suna. Dan ka je ka gina masallatai da makarantu? Kuɗin mahaifinka ka sata sata ne. Da wanda ya je saci na wani da wanda ya saci na mahaifin shi ɓarawo ne, duk suna ɗaya za a kira su.
Kul! Ibari! Ilo. Kina nufin ki ce ana asariqu? Bai haka ba ne. Ni wato Zaidu ne ibni Badamasi. Ha!
Wayannan kuɗaɗe da kika gani, wato ba sa son su na yi ba, kuɗi na mahaifinmu ne kuma a ransu na yi. Ina fata an fahimta.
I ply this route every week of the year. My engine never fails. Then they call me go come because I dey carry them go come. My engine no dey fail me.
My people, are they okay? My engine too, they okay.
They have one thing in common: Amasco engine oil.
My people don land. Let me also renew their engine with Amasco engine oil. Amasco Engine Super is for this.
Baba Sabi.
Amasco Oria 40 is for this.
Baba Sabi.
And this, Amasco Vital 5000 SM is for this.
Baba Sabi.
Let me also introduce to you Amasco Synthetic SAE 5W30 for use in all modern vehicles such as this. This is how me and my association members service millions of vehicles every day with Amasco engine oil.
Engine oil.
Lubricating the nation through quality products.
Sabon ɗanɗanon Dangote shi ya dace da miyar kuɓewa ta. Ƙamshinsa da ɗanɗanonsa suna da ban mamaki.
Gabatar muku da sabon ɗanɗanon Dangote yana ƙara wa abinci ƙamshi da ɗanɗano na musamman wanda iyali za su so.
Shi duka na tashi ban jira a ce sai an kwashi.
Sabon ɗanɗanon Dangote shi ne ya dace, gwada shi a yau.
Mai sa abincin daɗi, mai gyara abinci.
Gaskiya an ka sha gani. Sadiq, wa'annan a da su gidajen iyayen su kuntau. Ke ba ku je ku je.
Koran mu kake yi?
A'a, na me? Haka yake da saura ba. Na gode.
Me wannan?
Boxer.
Boxer.
Wannan na feshi ne. Kin ga har da na kunnawa.
Gaskiya ne boxer. To ina kazan tawa take?
Kazar ki tana falo.
Za mu ji daɗin bacci sosai.
Har da mun shari.
Fesa Boxer maganin sauro na feshi 6 ko kuma ka kunna Boxer maganin sauro mai hayaki da daɗin ƙamshi don kai bacci.
Eh mana mama, shi ya kasa siya. Mu kuma gashi yanzu muna hawa masa. Inda ya kasa hawa ai mu sai mu hau masa. Ko ya kika gani mama?
Ku da suwa?
Mama kenan, ina nufin ni.
Oh. Wai Zillaziya? Ina kika samo kuɗi masu yawa haka? Kika sayi wannan jibgegiyar mota. Daga gani wannan mota za ta yi miliyan 4. Gashi ni ma kuma kin zo gida kin bani 300,000.
Hajjaju da. Kina ji mama? Addu'a ki ce take karbuwa. Kin san addu'an uwa ba ta faɗuwa ƙasa banza. So kin gani gashi kuma yanzu na kusa aure? Kin ga ake farin ciki biyu zaki.
Allah Zillaziya. Kai na ji daɗi alhamdulillah. Allah na gode maka. Kin ga yanzu ni na fita ke kuma zaki shigo. Zuli har na ji sanyi a cikin zuciyata, zuciyata har ta yi sanyi.
Haka ne kam hajiya wallahi.
Shi ko wannan wanda zaki aura a ina yake?
Kwara ne hajiya.
Ya?
Wallahi tallahi kwara ne in gaya miki harkar jiragen ruwa yake yi. Yanzu ma fa in gaya miki akwai jiragen ruwan su guda 10 suna nan za a sauke musu lodi.
Ah, lalle Zuli kya siya mota. Allah ya ki albarka.
A to hajiya ai dole mu sai mota yanzu. Da yan kuɗaɗe a hannun sai yaushe zan yadda. Ta ni dai bari in wuce ma yi magana ko?
To shikenan. Haji abu daga Allah. Haka dai.
Ai gaskiya ne Alhaji. Kai, ai Alhaji ba ƙaramin ƙoƙari kake ba wajen zumunci wallahi.
Ai irin haka shi yake kama mutum dogon kwana. Da zarar na ji irin wannan abin ya faru, nakan yi ƙoƙari ne na ga na halarta. In ban samu zana'iza ba, to nakan yi ƙoƙari na zo na yi gaisuwa.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara lafiya.
Ai da zama muna waya da mutuniyar. Kai, gaskiya dai Alhaji, jinin ku ya haɗu da yarinyar nan.
Ko? Kamar yadda Allah ya haɗa kogin Niger da na Benue. Ko?
Haka ne fa. Ya Alhaji. Wato ni Alhaji wani abu ne yake dan abu ne. Nace wai an faɗa ku manyan masoya sha'anin bikin nan. Na ga abu ƙarasowa yake kuma an kusa kai kayan lefe ma. Amma na ga duk ba su fara tunturundo a gidan suna zuwa ba.
Kamar suwa ba?
A irin sa Alhaji na Madina mana naka da yake Lagos.
Ka ji ka ba. To yanzu zai bar dukiyar ta waje ya zo maganan aure?
Eh, kuma fa haka ne. Amma ga su Alhaji Hamza haka da sauran yaranka, ai ya kamata a ce yanzu gidan ya fara cika, ana ta faman murnar Alhaji zai ƙara aure.
Taska, ka cika azarbaɓi. To ina ce wannan sai lokacin aure?
Eh, kuma haka ne gaskiya Alhaji. Ka san ni fa wallahi Alhaji na matsayi auren nan ne. Allah Allah nake a ɗaura auren nan don ni ina ɓangaren amarya. Mu ne na hannun dama.
Taska kenan. Wato ka gano inda za ka ringa kwasan girki da ɗan kuɗin kashewa kenan ko?
Yo Alhaji, wa aiki daɗi. Ai ina, ai mu muna gefen amarya wallahi. Ni abin da na tunani Alhaji, ko irin su Obinna ba za a dan samu su shiga gaba magana auren nan ba, ni da ga magaji dauri aka bari kaɗai yake ta abu nan.
Kai. Yanzu in rasa wanda zan sa a gaba akan maganan aure sai Obinna. Kai kana son mutane su sana a baki ne? Ai sai a ringa zagi na.
Kuma haka ne. Haka ne, kuma Obinnan kwana biyu bai zo ba wallahi. Na ga ɗan lissafin da kuke, ai ya kamata ma a ce ya ɗan leƙo ma kun yi lissafi dan ma ya san magana auren.
Kai, Taska, yaushe aka gama muka gama lissafi? Ina ce kwanan nan muka gama lissafi. Kuma kowane wata shida muke yi fa. Kai, Taska, tsaya tukuna. Menene a bakinka? Fito ka amayar. Amayar?
Wa ni a ba Alhaji, inda wani a baki na ai abu ni ba na ɓoye maka, zan amai abin nan ba komai a baki na.
To ka rufe mun baki. Kada sake jin ka ambaci wani abu. Washi wannan ma ina ya shiga ne ya bar mu a nan.
Ah, ga Alhaji Lado zai to yanzu. Kaga dai gidan mutuwa ne, amma na san yanzu yana can yana zuba, banda a zagi 'yan siyasa, a zagi masu mulki, ya dinga zuba, ko addu'a ba zai tsaya yi ba. Hawa. Wannan naira 30,000 ne da Hauwa ta bani, ta ce baban Adhama ne ya mutu. Bayan ƙarya take, ga su sababbi karkar. Wannan kuɗin da Malam Zaidu ya bani ne, naira 20,000, ya ce a kuɗin Laraba yake samu, ga su sababbi karkar. Wannan kuɗin da Tani ta bani ne, wadda Bazuka ya tura wa Azima naira miliyan 1. Wannan kuma kuɗin da shugaban makaryata ya ɗan ƙwamba ibani ne, ice shi ma yankan kai yake, ga su sababbi karkar. Wallahi ƙarya kake ɗan ƙwambo, ƙarya kake, ba yankan kai kuke ba. Aka zo har gida aka ci ni wasa da irin salon wasan da to Obinna, Obinna, Obinna.
Malam.
A'a, Yakubu.
Na'am.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Yakubu, kwana biyu.
To alhamdulillah wallahi.
Ya kasuwar?
To alhamdulillah.
Ya kana in ce ko dai?
Kai, kanan sai dai yan buge-buge wallahi.
To kai dan an ce ka dawo na a koya ma bije bije kaki ka tsaya kana ilimi.
Ya za mu
Me wannan kuma?
Wallahi yar gurasa ce.
Gurasa ban dai mana. Rabon da sa gurasa a baki na tun wajen 1985, lokacin da muka yi graduation daga secondary.
To Allah sarki. To bari mu gangara.
Wannan Yakubu.
To ba damuwa.
Allah kiyaye. Yakubu Jacob. Gafara ku dai. Gafara dai. Ahuwanku.
A'a, madaki.
Eh?
Haba madaki.
Hajiya.
Na wai ina kake ajiye wayanka ne ba a samu wayanka? Na kira ka, na kira ka madaki, raina har sai da ya ɓaci, wayanka ba ta shiga.
Hajiya, ina can kusa da gajimare.
To.
Wani gari ne na aljanu. Su ba ƙasa suke zaune ba, a kusa da gajimare suke. To na je shari'a ne. Wayansu ne suke faɗa rigima, aljanu ne suke faɗa su biyu. Ɗaya ya kashe uban wani.
To.
To shine nake datse rigima.
Ikon Allah.
Nake so in raba su. Kin ji abin da ya sa in ma kin neme ni a waya ba za ka same ni ba. A ki haƙuri.
Ka gani madaki, ba ma wannan ba.
Eh.
Ka ce min an gama aikin nan, komai an kammala. Sannan kuma abubuwa sai faruwa suke a gidan Alhaji bara daɗi. Yaya haka?
A hajiya, a abin da haka take ba. Ke kin tabbata da cewa babu wani abu da ya faru a gidan? Eh, ba wata hatsaniya ba, a samu hatsaniya ba, wani bai karya wani ba, ko wani bai mace wani ba. Kin kira su a waya kin ji?
Madaki, menene wannan a hannunka?
Wannan?
Wannan abin da kake ci a hannunka.
Karza kenan, a can na ɗauko guda ɗaya.
Madaki?
Eh.
Wannan ba gurasa ba ce madaki?
A'a, ku anan gurasa. A Kano gurasa ake ce mata. A nan ma suna cewa gurasa, Sokoto su ce hoci, amma su a can karza.
Ina bin wannan hanyar a kowace rana a cikin ranakun mako. Injina bai taɓa bani matsala ba.
Suna kirana da walƙiya ne domin ni nake ɗaukan su in je in dawo da su. Injina baya bani matsala.
Jama'ata, ina nan lafiya. Injina yana lafiya.
Suna da wani abu da suka yi tarayya a kai, man injina na Amasco.
Yawwa, ga mutane na sun zo. Bari na sabunta musu injinan su da man inji na Amasco. Amasco Engine Super na wannan ne.
Baba Goni.
Amasco Oria 40 na wannan ne.
Baba Goni.
Shi kuma Amasco Battle 5000 SM na wannan ne.
Baba Goni.
Ina gabatar muku Amasco Synthetic SAE 5W30. Sabon ingantaccen man injina na manyan motoci na zamani irin wannan. Haka ne da sauran 'yan ƙungiyoyinmu ke sabisin miliyoyin ababen hawa da man injina na Amasco.
Lafiyar injina shine man Amasco.
Ha, Humaira. Hajiya Humaira. Jin daɗi da walwala sun da kwana Ganduje. Nishaɗi da gamsarwa duka suna kwanar Ganduje. She ba ma wannan ba. Farin ciki da annashuwa duka sun tattara a kwanar Ganduje. Idan kuna so ku sani, lallai ku hanzarta ku zo kwanar Ganduje.
A to ga mu nan zuwa.
Sabon shago da Faida Drinks da aka buɗe a gaban kwanar Ganduje shi ya tattaro da ni ya da ni nan.
Kana nufin duk abin da muke samu a Rufai da yogurt zamu iya samun shi a nan kenan?
Komai da komai.
Kamar yogurt mai banana, strawberry da vanilla flavors.
Duk akwai su a nan wajen.
Pizza, shawarma, waffle cake.
Snacks, fura da kowane irin drinks duk akwai a Rufai da Drinks. Ku ƙarasa can ku gani.
Rufai da Drinks da ke gaban kwanar Ganduje.
Mun ga gurin zama domin ƙarin bayani.
Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka. Ko kuma social media handles mu kamar haka. Rufai da Drinks da ke gaban kan titin kwanar Ganduje, inda gamsuwa ta gida ta tare, sai kun zo.
Akwai tarin tatsuniyoyi da labaran ƙarya da ake yaɗawa game da allurar nan ta rigakafi. Misali, cutar COVID-19 cuta ce kamar kowace irin cutar mura wacce ba ta buƙatar rigakafi. Cutar COVID-19 tana hallaka mutane fiye da kowace irin nau'in cutar mura har fiye da ninki 10. Hatta cutar mura da sauran cututtuka suna da nau'in allurar rigakafin su da ke kare mu daga kamuwa da su. Wasu na cewa wai ana yin amfani da allurar rigakafi ne domin bin diddigin al'umma. Gaskiya ko kaɗan Wannan allura ta rigakafi ba ta ƙunshi da kowane irin nau'in abu da ke sa ido ko bin diddigin al'umma. Hukumomi masu zaman kansu da kuma manyan ƙasashen duniya masu gogayya da juna sun hakikance cewa allurar rigakafin na da inganci kuma babu wata illa da take haifarwa. Zance na gaskiya shine akwai hanyoyi masu sauƙi na bin sawun jama'a, misali ta kan wayoyin hannu da katunan banki da sauransu, fiye da masu binciken nazarin halittu. An ce allurar rigakafin na iya sauya ƙwayoyin sassala na ɗan adam wato DNA. Maganar gaskiya, babu wata allurar rigakafi da za ta iya sauya ƙwayoyin sassala na halittar ɗan adam wato DNA. Hasali ma, allurar rigakafin ba za ta iya shiga ma'adanar ƙwayoyin halitta ta DNA ba. An ce allurar rigakafin na iya sakawa ɗan adam COVID-19. Wannan zance ba haka yake ba. Allurar rigakafin COVID-19 tana koya wa jikin ɗan adam ne yadda zai yaƙi cutar da ke haifar da COVID-19. Wannan ba wata matsala ba ce ga tsarin jikin ɗan adam. Wasu na cewa idan aka yi wa mutum allurar rigakafin ba buƙatar ci gaba da kiyaye matakan kariya daga COVID-19. Maganar gaskiya shine jiki na ya ɗaukar kwanaki ko makonni kafin samar da cikakken kariya da za ta hana jiki daga kamuwa daga cutar. Babu wani maganin allurar rigakafi wanda yake da tasiri 100%, saboda haka kowa ya ci gaba da kiyaye matakan kariya da aka ba da shawara domin kaucewa kamuwa da cutar.
Wannan saƙo ne daga kwamitin karta kwana na yaƙi da cutar COVID-19 ta jihar Kano da ƙungiyoyi masu taimakawa harkar lafiya.
Eh mana mama, shi ya kasa siya. Mu kuma gashi yanzu muna hawa masa. Inda ya kasa hawa ai mu sai mu hau masa. Ko ya kika gani mama?
Ku da suwa?
Mama kenan, ina nufin ni.
Oh. Wai Zillaziya? Ina kika samo kuɗi masu yawa haka? Kika sayi wannan jibgegiyar mota. Daga gani wannan mota za ta yi miliyan 4. Gashi ni ma kuma kin zo gida kin bani 300,000.
Hajjaju da. Kina ji mama? Addu'a ki ce take karbuwa. Kin san addu'an uwa ba ta faɗuwa ƙasa banza. So kin gani gashi kuma yanzu na kusa aure? Kin ga ake farin ciki biyu zaki.
Allah Zillaziya. Kai na ji daɗi alhamdulillah. Allah na gode maka. Kin ga yanzu ni na fita ke kuma za ki shigo. Zuli har na ji sanyi a cikin zuciyata, zuciyata har ta yi sanyi.
Haka ne kam Hajiya wallahi.
Shi ko wannan wanda zaki aura a ina yake?
Kwara ne Hajiya.
Ya?
Wallahi tallahi kwara ne in gaya miki harkar jiragen ruwa yake yi. Yanzu ma fa in gaya miki akwai jiragen ruwan su guda 10 suna nan za a sauke musu lodi.
Ah, lalle Zuli kya siya mota. Allah ya ki albarka.
A to Hajiya ai dole mu sai mota yanzu. Da yan kuɗaɗe a hannun sa yaushe zan yadda. Ni dai bari in wuce ma yi magana ko?
To shikenan.
Haji abu daga Allah. Haka dai.
Ai gaskiya ne Alhaji. Kai, ai Alhaji ba ƙaramin ƙoƙari kake ba wajen zumunci wallahi.
Ai irin haka shi yake kama mutum dogon kwana. Da zarar na ji irin wannan abin ya faru, na kan yi ƙoƙari ne na gana halarta. In ban samu zana'iza ba, to na kan yi ƙoƙari na zo na yi gaisuwa.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara lafiya. Ai da zama muna waya da mutuniyar. Kai, gaskiya dai Alhaji jininku ya haɗu da yarinyar nan.
Ko? Kamar yadda Allah ya haɗa kogin Niger da na Benue. Ko?
Haka ne ba. Ya Alhaji. Wato ni Alhaji wani abu ne yake dan abu ne. Nace wai an faɗa ko manyan masoya sha'anin bikin nan. Na ga abu ƙarasowa yake kuma an kusa kai kayan lefe ma. Amma na ga duk ba su fara tunturundo a gidan suna zuwa ba.
Kamar suwa ba?
A irin sa Alhaji na Madina mana naka da yake Lagos.
Ka ji ka ba. To yanzu zai bar dukiyar ta waje ya zo maganan aure?
Eh kuma fa haka ne. Amma ga sa Alhaji Hamza haka da sauran yaranka ai ya kamata a ce yanzu gidan ya fara cika ana ta faman murnar Alhaji zai ƙara aure.
Taska, ka cika azarbaɓi. To ina ce wannan sai lokacin aure?
Eh kuma haka ne gaskiya Alhaji. Ka san ni fa wallahi Alhaji na matsa auren nan ne.
Allah Allah nake a ɗaura auren da ni ina ɓangaren amarya. Mu ne na hannun dama.
Taska kenan. Wato ka gano inda za ka ringa kwasan girki da ɗan kuɗin kashewa kenan ko?
Yo Alhaji, wa aiki daɗi. Ai ina, ai mu muna gefen amarya wallahi. Ni abin da ni tunani Alhaji, ko irin su Obinna ba za a dan samu su shiga gaba magana auren nan ba, ni da ga Magaji Dauri aka bari kaɗai yake ta abu nan.
Kai. Yanzu in rasa wanda zan sa a gaba akan maganan aure sai Obinna. Kai kana son mutane su sana a baki ne? Ai sai a ringa zagi na.
To kuma haka ne. Haka ne, kuma Obinnan kwana biyu bai zo ba wallahi. Na ga ɗan lissafin da kuke, ai ya kamata ma a ce ya ɗan leƙo ma kun yi lissafi dan ma ya san magana auren.
Kai, Taska, yaushe aka gama muka gama lissafi? Ina ce kwanan nan muka gama lissafi. Kuma kowane wata shida muke yi fa. Kai, Taska, tsaya tukuna. Menene a bakinka? Fito ka amayar. Amayar?
Wa ni a ba Alhaji, inda wani a baki na ai abu ni ba na ɓoye maka, zan amai abin nan ba komai a baki na.
To ka rufe mun baki. Kada sake jin ka ambaci wani abu. Washi wannan ma ina ya shiga ne ne ya bi mu a nan.
Ah, ga Alhaji Lado zai to yanzu. Kaga dai gidan mutuwa ne, amma na san yanzu yana can yana zuba, banda a zagi 'yan siyasa, a zagi masu mulki, ya dinga zuba, ko addu'a ba zai tsaya yi ba. Haba. Wannan naira 30,000 ne da Hauwa ta bani, ta ce baban Adhama ne ya mutu. Bayan ƙarya take, ga su sababbi karkar. Wannan kuɗin da Malam Zaidu ya bani ne, naira 20,000, ya ce a kuɗin Laraba yake samu, ga su sababbi karkar. Wannan kuɗin da Tani ta bani ne, wadda Bazuka ya tura wa Azima naira miliyan 1. Wannan kuma kuɗin da shugaban makaryata ya ɗan Kwamba ibani ne, ice shi ma yankan kai yake, gasa sababbi karkar. Wallahi ƙarya kake ɗan Kwambo, ƙarya kake, bayan kankai kuke ba. Aka zo har gida aka ci ni wasa da irin salon wasan da to Obinna, Obinna, Obinna.
Malam.
A'a, Yakubu.
Na'am.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Yakubu, kwana biyu.
To alhamdulillah wallahi.
Ya kasuwar?
To alhamdulillah.
Ya kana in ce ko dai?
Kai, kanan sai dai in buge-buge wallahi.
To kai dan an ce ka dawo wannan a koya ma bije bije kaki ka tsaya kana ilimi.
Ya za mu
Me wannan kuma?
Wallahi yar gurasa ce.
Gurasa ban dai mana.
Rabon da in sa gurasa a bakina tun wajen 1985, lokacin da muka yi graduation daga secondary.
To Allah sarki. To bari mu gangara.
Wa Allah Allah kiyaye.
To ba damuwa.
Yakubu Jacob. Gafara ku dai. Gafara dai. Ahuwanku.
A'a, madaki.
Eh?
Haba madaki.
Hajiya.
Na wai ina kake ajiye wayanka ne ba a samu wayanka? Na kira ka, na kira ka madaki, raina har sai da ya ɓaci, wayanka ba ta shiga.
Hajiya, ina can kusa da gajimare.
To.
Wani gari ne na aljanu. Su ba ƙasa suke zaune ba, a kusa da gajimare suke. To na je shari'a ne. Wayansu ne suke faɗa rigima, aljanu ne suke faɗa su biyu. Ɗaya ya kashe uban wani.
To.
To shine nake datse rigima. Nake so in raba su.
Ikon Allah.
Kin ji abin da ya sa in ma kin neme ni a waya ba za ka same ni ba. A ki haƙuri.
Ka gani madaki, ba ma wannan ba.
Eh.
Ka ce min an gama aikin nan, komai an kammala. Sannan kuma abubuwa sai faruwa suke a gidan Alhaji bara daɗi. Yaya haka?
A hajiya, a abin ya haka take ba. Ke kin tabbata da cewa babu wani abu da ya faru a gidan? Eh, ba wata hatsaniya ba, a samu hatsaniya ba, wani bai karya wani ba, ko wani bai make wani ba. Kin kira su a waya kin ji?
Madaki, menene wannan a hannunka?
Wannan?
Wannan abin da kake ci a hannunka.
Karza kenan, a can na ɗauko guda ɗaya.
Madaki?
Eh.
Wannan ba gurasa ba ce madaki?
A'a, ku a nan gurasa. A Kano gurasa ake ce mata. A nan ma suna cewa gurasa, Sokoto su ce hoci, amma su a can karza.
Da Fafu Super Glue baki da matsala da ni.
Cire duk wata damuwar ɓallewa ko karyewar abin amfani da Fafu Super Glue, liƙe shi ka wuce wajen.
To, kaga ina zuwa.
Eh.
Bari in kirawo Taska a waya.
Yawa.
Taska.
Yaya?
Abincinka ne.
To, sai me?
Taska. Ai na gani.
Ina ruwanki? Menene?
Taska, me za ka yi da kayan hawa doki?
A na masu hawa raƙumi ne. Ina ruwanki?
Kuma ga wata izgadar, sai ka ce ɗan bori.
Ke, in na kada nake hawa ba abin da ya miki zafi. Me yasa kika kira ni?
Dama abincinka ne na kawo maka.
Ba na ci.
Kai ka sani.
Mai da shi, je kiki zauna ki cinye, kar ki ƙara biyo wani haka.
Na ga abin da ka kawo. Ni ma wanda na ci ya ishe ni, zuwa dan aje maka, an jima ka tambaya.
Hai, waye wannan kuma yake kira da miyar Rasulullahi?
Hello Taska.
Hello, waye yake magana?
Hajiya ce fa.
Au, Hajiya, ya haƙuri Hajiya, gidan ne ba lafiya, zan kira ki. Eh, zan kira ki.
Hajiya kenan. Kasawa da rabawa, Hajiya. Mu ba mu da wasa mu.
Lallai madaki.
Hajiya.
Yanzu haka aikin nan wargajewa zai.
Ayo, ai da mana kai miki Hajiya. Aikin nan na wannan aiki na latatti ne gaba ɗaya.
Gaskiya madaki, aikin ka yana yi.
Aikin sa dai Hajiya.
Susuwa?
A'a, rauhanai mana.
Haka ne fa.
Yi mana. Ai rauhani ne, aiki rauhani ne Hajiya. Shi rauhani in ya ce i i, in ya ce a a a. Hajiya, wurin ga miki. Ba na ce miki na je garin kusa da gajimare ba?
Haka haka dai haka kace.
To ai garin su ne.
Ina tabbatar miki akwai wani aljani zalzaliya ne, ko ban je ba kullum sai ya kawo min wannan gurasas. An taɓa kiji.
Ni na yafi. Kana so ni ma a aika da ni ƙasar gajimaren ne?
A wannan gurin, wannan gurin.
Eh?
Zan ci mutuncin ka wallahi. Sha sha sha. Bil adama me ya ka kusa, me ya ka kusa ita? Fita mana. A! Haba to aljani ne zo kusa da ke, ya ga wannan yan kunnayen nake yake son ya cire. Barawo ne a cikin su.
Barawo kuma?
Kwanta da haka nake ba, na kore shi kin gaisa. In ka sake dawowa sai na ci mai mutunci wallahi.
Madaki. Kaga mu dora dai daga inda muka tsaya.
Hajiya. Aikin ki fa zai cika daidai. Amma fa hajiya sai kin saki hannunki. Shi rauhani abin da yake so kullum ya gan shi fari ya ji daɗi. Shi yasa farin yadi rauhani, zaƙi musamman zuma. Kin ga zuma? Duk abin da kake nema a duniya an kana miƙawa rauhani zuma yanzu zaka samu biyan buƙata. To saboda haka abin da nake so da ke hajiya, ki miƙo kamar 100,000 yanzu. A je a sai farin yadi, a sai zuma, a sai mando. Kin san mando ai? To kin san darba?
Ina na san shi, wannan karatun ku ne na can garin.
Mando ba.
Ina na san su.
To 100,000 zaki miƙo yanzu.
Madaki. Ina na ga 100,000 madaki, ka tausaya mun. Ka duba ka ga gidan nan, ta ya za a yi 100,000 ya fito a cikin gidan nan madaki?
A wasa kike, ki ce wasa kike, ki ce kin da kike ke wasa da ni. Gaskiya ni ba za ki ja masifa ba. Haba haba hajiya. Uwa take sai miƙa musu? Sai kin ka fa za su. Ki gaggawa ki in ma nan ce ne ki je ki kiranto.
A ina?
A to. Ki kawo me kina koma gidan Alhaji kin warware.
To shikenan madaki. Zan nemo.
A'a.
Gashi can na gan shi da kayan yaran ku kuma na ji yana yin Hausa.
Kai, wai wannan kamar na san fuska.
Ah, Mustapha Binna, sarkin Iyamurai na Arewa. Taska ne, taskan gida Alhaji Badamasi.
A Jaska! Zinariya! Kai baki gane wannan na Jaska? A bai, Jaska ka zo na mana.
Sarkin Inyamurai na Arewa.
Jaska, Jaska! Chineke me! Hey, Igbo kwenu!
Duk wani duk ɗaya ne.
An sa riga ba gane da nan.
Eh wala.
To wai kai yanzu muna shiga da kai a cikin yan uwanka ko mama naka kuma akwai wanda ya fito daga Anambra ko Enugu ko Maya.
Ai mu da muke mutanen Nijar. Ai mahaifiyata yadda makaranci, mahaifina ma dan can ne.
Ah, kaga ba haɗin biya nisa, ba haɗin kashi da fura.
Kamar ya ba haɗin kashi da fura. To ku ne kashin kenan, mu ne fura kenan.
Zinariya.
Yes sir.
Duk lokaci da wannan ya zo.
Okay.
Abin sha'awa na namu ne sosai.
Okay sir, insha Allah.
Taska, taska.
Ai zuwa ne na musamman, shi yasa ma na je na sauko wayannan kayan wajen 15,000 ma na siyo su.
Ah, za su yi. Ai wannan zai kara maka da wasu.
To shikenan, da dai kuɗin ka bani.
To shikenan.
Eh, taska.
Taska eh. Taska zinariya. Lafiya lau zinariya.
Let's go.
To madalla. To zarnaniya na wa nasa ne.
To na oga ne?
Eh, ba naki ba ne. Eh, zarnaniya. Ga kuma abun kilishi.
Kai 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 kai.
Haka zuma fa. Eh, kwalaba huɗu.
Ya haka kuka sai duk abun da Alhaji yana kawo mini kuna kawo mini irin shi wannan. Ina jin daɗi.
Alheri. In ka je gidan nan ba ƙaramin taimakon mu kake ba.
Wannan dama akwai wanda ya zauna mana. Ka zauna.
To.
Dama akwai wanda yara Alhaji suka kawo mini bai kare ba yana nan. Da kilishi da zuma.
Yaran Alhaji sun zo nan gidan ne?
Ah, sun zo mana. Ka suna da kirki. Wallahi suna da kirki.
Eh, to suna da kirki za a ce. To dama ni ba ma magana su ce ta kani ba. Zuwa na yi in je na ga ana ta ƙoƙarin shirye-shiryen biki, ni ban gan kakaji ba.
La?
Alhaji zai aure mana.
Alhaji zai kara mata?
Alhaji ya samu yarinya mai hankali ya shekara 18 zai aura.
Kai! To fiya ba. Ya Alhaji da girma shi wannan zai ce zai kara mata. Ai sai ka kama mutunci kanka, ka bari matan ka gida, ka je ka riƙa neman karuwa. Ka huta. Ha!
Karuwa. To mu me haɗa mu da karuwa? Mu kuma musulmai ne nan gurin.
Ba fa ɓangaren ku ba ne can fa da kowane mutum zai je bar matarsa ya je ya ringa neman wata mata a waje, ba ma yi a nan gurin.
Nan ya yawa za a yi riƙa rigima neman karuwa ba sai ka faɗi ba. Abu ne za ka ji ka karuwa. Karuwan kana nan, matan kana nan.
Obinna.
Shi ma karuwa ba magana musulmi ko krista ba ne, wanda hali ne.
A'a, mu a nan an hana. Musulunci ma ya hana aje abun.
Mu ma krista ya hana, amma muna yi ne gan.
To eh, ai bakku abin da Allah ya ce din kenan. Mu kuma muna faɗa muna bin magana Allah, Alhaji ba zai bukaro ba.
Shi ma A onoru da ni da shi tare ne muna neman karuwa.
To To ni ka san ina tsaye a gurin da abin da ban gani ba ban yarda da shi ba.
Mu sha jiya.
Da haka wannan faɗar ka ce, amma mu abin nan arewa shi sa aka kirkiri hizba. Hizba suka hana wannan abu, kuma Allah ma ya hana, aka ce ka auri mata ɗaiɗaiɗai har guda huɗu da ka je ka bi mace a waje. To Allah ya ce ka auri mace guda ɗaiɗai har guda huɗu, duk buƙatar ka ce za ka iya biya. Shi sa Alhaji ya gano yarinya zai aura. To shine na ga lokaci yayi da ya kamata a ce a matsayinka na babban amini ya kamata ka je ku yi lissafi, saboda za su tafi wannan abun na turawa da ake faɗa holy moon ɗin nan.
Honeymoon.
Holy moon.
Amma Alhaji bai girma ne honeymoon fa.
Ina magana girma, in kana da kuɗi Mr. Obinna, ai kai ne da buƙata a rayuwarka. Kuma yarinya ce karama za su je su yi rayuwar su tare, kuma aure ne ba barna ba.
In yi wasa a can zai doki kamfuna duka ya bata yi
Ba Alhaji ne zai ba da kamfani?
Bai kaga zai ba da wasu wanda duniya ne.
Kuma abin da na ji yana faɗa, yan dare kunne na yi jiya mun za su yi wajen wata 6 a can.
Eh?
Yi.
Wata 6?
Wata 6, to kaga da aje ai wata 6 ina na ga ya kamata ka je ku yi lissafi. Dan kuɗaɗen da aka abun nan kar ya zo ya tafi baka sani ba.
To ai kuma bai daɗe na mu yi lissafi. Saboda abu da yana tunawa yanzu nan kwana na mu yi lissafi da shi kawai abun da ya dan karu ya wuce abu uku zuwa huɗu ba. Akwai magana tifofi, wani magana tractor, akwai mutum da ya ba mu miliyan 25, sai magana dawa da mun kara kaiwa gidan giya. Akwai wani gona shinkafa da wana da mun siya, to dawa din ya fi yawa. Shinkafa din an rarrasa shi ne. Mun biya mai gona din, an dawa din kuma an cire mun tura gidan giya. Su ma gidan giya sun fara turo kuɗi yanzu, abun ya rage kaɗan ne. Sai kuma mene, sai yara, sai magana yara shi ma. Shi wannan kuma ba wani abu ne.
Yaran sun zo sun karɓi kuɗi ne?
A suka ya tura su an ba su miliyan 100. Yaya nan ka kana bisa ka muke kana baki ciki wannan ne?
Miliyan nawa?
100 miliyan mana. A'a, kana bakin ciki ne?
Wai sun karɓi miliyan 100 kake faɗa?
A miliyan 100 mana. Ko kai ma dan shi ne? A to. Sai na kaci.
To ai
Ya shi ya ba da takarda ya ce a ba su miliyan 100.
shikenan, zance ya fito.
Me ya?
Dama na san sai an yi haka.
Kamar yaya?
To, Mr. Obinna, to fa an maka ta mutanenmu da ake ce an sha tali kafarka.
Kamar yaya ya sha ta ne kafa?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ayan Alhaji sun damfare ka.
Da fara me da fara?
419 mana.
Eh?
I?
419?
I?
Kai. Ka je ka tambayi Alhaji wane ne? Dubo he na zai yau jiwo zon zoro of wani sha. Diya ba ka ofa biya. Da ke timo ko finawi. Na fi ƙarfin a cuce ni a Najeriya.
Mr. Obinna, ko Ojukwu ne ya haife ka, ba wayancan da ka lissafa ba, an riga an sha tali kafa ka ta Hausawa.
Kai, bari ga maka ubana ba ƙaramin mutum ba ne a Najeriya.
Obinna, tsaya kai, bari dai in fito maka a mutum.
Wai wannan abun kana magana da serious ko kana wasa ne?
Ka san Allah wallahi mu Hausawa muka ce wallahi me kenan?
Magana da gina ya kare.
To wallahi tallahi 'ya'yan Alhaji sun damfare ka, Alhaji bai san sun karɓi miliyan 100 ba.
Hey! Kai wasan mutum wani abu fa magana fa.
A to.
Wait, akwai sani Alhaji fa. Sani Alhaji fa. Akwai sani Alhaji a jiki fa.
Wai. Ako an zo da wannan malamin ne a cikin su?
An so da malamin shi ci wannan malamin mutum ke ci wannan.
In dai da wannan.
Oh, and just chalk in the eyes of the monster. Now Bobby Lashley unleashing on the chalk.
Alhaji.
Ya dai?
Alhaji. Ka tura mutum a shakuri?
Kai! Kai! Wai me yake faruwa ne?
Alhaji.
Me yake faruwa, Taska? Ya na ganka a cikin Biki ake a gidansu?
Alhaji.
Me gani Alhaji?
Ko kuma kai ma ka zama kamar su ne?
Masifa ce ta taso Alhaji, shi yasa na je na same shi, zai ma bayani yanzu.
100 million.
A ina?
100 million.
Miliyan 100 na mene? Kai, me kai, don Allah ka nutsu ka gaya min menene yake faruwa?
Alhaji, ba ka tura yayan kasuwa shi kuɗi ba miliyan 100 a guri na?
Yara na? A ba su kuɗi? Ni ban tura kowa ba, sannan ban kira ka ba.
Alhaji, na yi magana da kai ba.
Ni ka yi magana da ni?
Wallahi.
Ni ka yi magana da ni? A ka yi magana da aljani dai.
Wallahi.
Ni?
Muryan ka ne Alhaji wallahi.
Muryawa?
Muryan ka ne wallahi Alhaji.
Muryawa?
Muryan ka.
Ni?
Wallahi ka yi magana Alhaji.
Ka ba da kuɗi mawa?
Wallahi sun yi tsiyar Alhaji, miliyan 100 suka karɓa a gurinsa.
Miliyan 100. Miliyan 100. Ka ba su?
Na ba su.
Ka ba su?
Na ba su.
Ka ba su miliyan 100.
Cash.
Miliyan 100 suka karɓa. Miliyan 100.